Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Wannan maraji ɗin, ya kuke, ya kwana biyu, ya iyali, ya gida, ya kowa da komai? Yau na zo in yi bayani akan abubuwa biyar da za ki yi wa namiji a lokacin cin gindi wanda zai sa shi ya ji kwata-kwata ma baya kuma sha'awan cin ki. Wato ina nufin abubuwan da za ki iya ki yi ya sa buran shi ya zama ya koma kamar lagwani. Bura yana nan a miƙe kamar sanda, sai dai lokaci ɗaya ya koma ya zama kamar lagwani. Ke kika jawo, kuma bari in ƙirga miki dalilan da yake jawo haka. Kun ga ba, akwai wasu mazan da na farko they are very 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 sensitive akan wasu abubuwa. Na farko, ba za ki bar namiji da yunwa sannan ki kawo mishi duri ba. Kina a matsayin matan shi, baki ba shi tuwo ya ci ya ƙoshi ba, sannan sai ki ɗauko durin shi ki ce kin kawo mishi, kin kawo durin ki ya ci. No, gaskiya za a samu matsala ranar, saboda ranki in dubu ne sai ya ɓace. Gashi zai miki cin kaca, gashi nan ranki zai ɓace. Bayan ya gama ci ɗin zai gaya miki baƙar magana. Za ki ji kamar an yi wani using ɗinki, duk da cewa kina nan a matsayin matarsa. So na farko, ki tabbata akan cewa mijinki ya ƙoshi, ya ci ya ƙoshi, kafin nan ma ki ɗauko wani bayani ko wani batu mai kama da maganan cin gindi. Kin gane abin da nake nufi? That is number one. Number two, personal hygiene, tsafta. Na mata da yawa suna gani kamar a ɗan fesa turare, a ɗan kakkaɓe hammata sama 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 da saving stick ko kuma wasu abubuwa haka nan shine tsafta, ba shi bane tsafta. Kin ga wannan wurin ɗin, it needs extra care nashi na kanshi. Ba wai ina nufin ki saka mishi chemical ba, ba ina nufin ki saka abubuwan da suke da like wasu sinadarai ba, a'a, wajen wankewa, no. Wannan wurin baya buƙatan Maggi, bai buƙatan gishiri, ba miya bane. Wannan wurin idan kika wanke shi da kyau ke da kanki, kika ƙwarfe shi da kyau. Wai akwai wanda za su ce maka akan cewa mazansu suna son macen da za ta bar gashi a wurin. Eh, suna so, amma ba wai gashin zai tafi har can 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 ƙasa ba ne, ba haka suke nufi ba. Still za ki yi shaving ɗinsu, ki ɗan gyaggyara wurin ɗin, ki ɗan gyaggyara wurin ɗin. Kina iya barin shi da gashi in mijinki yana son shi da gashi, but at the same time dole sai kin yi shaving na wurin ɗin. Ki gyara wannan wurin ɗin. Hammatanki nan ko da yaushe ba ki da wani dalilin da ake bar gashi a wurin. Tsami kawai kike so ki ta yi, komin ya ƙanshin turarenki, komin ya daɗin turarenki, a riƙa cire gashin hammata, Hajiya. A riƙa cire gashin hammata ba daga kwalliya ba ne, daga personal hygiene, tsaftan jikinki. Kar namiji ya taɓa jikinki ya ji ko ma wani irin wari. Kan nan a riƙa yin kitso, ba dole ba ne sai kin yi irin kitson salon ko kuma na ki je wurin mai kitso wanda za ta karɓi 500 ta rangaɗa miki kitso sati sati, a riƙa wanke kan nan. Kin san in ana lumansi kai yana jiƙa. So sabida haka personal hygiene is important. Sai abu na uku, maganan sucking na bura. Mata da yawa, ba zan daina faɗa ba, suna saka haƙorinsu a kan buran maza, yana wa mazan ɗin ciwo. The moment kika kalla kin fara shan buran namiji, sannan kuma a take yana kina cikin sha kawai kika kalla kawai yayi losing interest. A lokaci ɗaya yayi losing interest. Ko kuma kawai ya ce miki ki juya, kawai yana so ya shiga cikin durin kawai, to ki san da cewa fa baki iya shan buran nan ba fa. In na ce zan yi master class akan yadda ake shan bura yanzu, sai a ce akan cewa ni ce 'yar iska. In na ce zan yi magana da yawa akan irin waɗannan, saboda wasu abubuwan demonstration nasu sai da wannan buran roba. In na ɗauko buran roba yanzu zai zama mana wannan. Shi yasa nake so ku riƙa biyan kuɗinku idan kuna son irin personal lesson ɗin nan na yadda ake koyan cin gindi. Ku kira layin kasuwancinmu, ku ce akan cewa kuna so a koya muku, ku biya 10,000 a haɗa ku da ni. In yi one on one in koya muku yadda ake shan bura. Sabida yana da amfani, ki daina kai haƙorinki kan bura. Sai kuma number four, akwai matan da na sha koya muku akan cewa maza suna so in kika hau kan shi, shi namiji, kina rabai rabai, rakai kai kai, rabai rabai, rakai kai kai.
Yes, namiji yana so ki je kan buran shi, ki je ki yi duk waɗannan sama da ƙasa, ki je ki juya, ki yi 360, ki duka abin da kika ga ya kamata ki yi akan buran shi ba. Amma ki riƙa tuna akwai 'ya'yan gwaiwa a wurin ɗin ma. Kuma 'ya'yan gwaiwa yana mishi ciwo idan kika je kina, ba wai za ki hau kan shi ki ta yi rough ba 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 kamar yaƙi, no. Idan kin hau kan shi nan, za ki ta tafiya ne kamar yadda me sunan abun ma yake tafiya, tuyi tutuyi tuyi tutuyi. Ki riƙa yin gwatson a hankali, kar ki murza mishi 'ya'yan gwaiwan shi ki je ki fasa. Hajiya, zai iya, za ki iya ki sa shi a zafi for days saboda kawai ke kin hau kan shi. The moment kika hau kan shi kika kalla shi baya sha'awa, baya irin ihu na gaske ɗin nan, to kina mishi zafi a kan 'ya'yan gwaiwan shi. Ɗuwawunki na taɓa 'ya'yan gwaiwan shi yana mishi zafi. Sai a kula da wannan. Sannan abu na biyar, macen da take yawan nuna ta iya komai. Shi namiji ba, abin da ya sa na sha faɗa kan cewa ni ba feminist ba ne. Su maza ko su halitta ne wanda suke nan da su da yara, ni a ido na duka ɗaya ne. Namiji yana so ki nuna karuwancinki bayan ya aure ki, sannan kuma ba a lokacin da yake cin ki ba. Ba kuma a lokaci ba wai za ki faɗa irin maganganun ba. Abin da nake ƙoƙarin faɗa nan shine ki iya magana. Iya magana yana da kyau sosai. Sannan a lokacin da ake cin ki, in ya wuce "Maigida, wayyo daɗi, wayyo daɗi, buranka na mun daɗi, yana kai mun labari, wayyo maigida, ƙara tura mun bura. Ah, ah." In ba irin wannan ba, idan ba irin wannan ba, don Allah da Annabi, kar ki je kina surutu da yawa, yana kashe wa namiji jiki, yana kashe mojo, yana kashe mojon ƴa mace. Ehen. It is not important ki tsaya lokacin da ake cinki, a lokacin da ki fara "Kana so na? Eh, ko kana son wancan, ko ka fi son wancan, ko akwai matan da suke wannan abun, mistake ne, kuskure nake yi. Wancan lokacin is wrong. Ko kuma ki fara ɗauko mishi matsalar ki na kuɗi. Yana buran shi na cikin durin ki, ina maganar kuɗi kuma, ko kuma ina maganar matsalar kuɗi? To sai a kula. Zan ci gaba da lecture ɗin in na kalla bidiyon nan kun yi sharing ɗin shi, kun yi liking, kun yi subscribing, sannan kuma kun tuttura wa mutane. Sabida na muku jawabi kamar malaman ku. Sannan akwai mazan da ba yadda za a yi duka wannan abubuwan nan da ake yi ya taru ya zama abun kirki idan har kai ko ke malama ba lafiya. Idan ka san da cewa buranka na da problem, if you know say e get problem, ba ka daɗewa a kan matanka ko kuma ba ta ma iya hawan kanka don yana nan kamar lagwani. Ka yi ƙoƙari ka garzaya layin kasuwanci nan, kai mana WhatsApp, kai mana magana. Za a yi attending ɗinka. In dai magani ka zo saya, tsakani da Allah za ka samu. Idan kuma kana so ne a maka bayani ko a koya matanka yadda ake wannan, sai ka biya kuɗi kafin nan sai a baka number na, amma ku bi ta kan wannan layin kawai. Sannan account ɗaya ne kawai za ku tura kuɗinku, kar a ruɗe ku, shine 0021642480 GT Bank, Munirat Abdulsalam. Idan ba wannan account ɗin ba, kar ku kuskura ku saka kuɗinku a ko'ina. Kuma haka matan ɗin akwai maganin mata, durin nan ya jika caɓai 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 caɓai. Bari za mu ci gaba da wannan lesson ɗin a bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.